Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da faɗaɗa yaƙin da dakarunta ke yi a Gaza da nufin cimma abin da ta bayyana da ƙwace yankin. Hukumar tsaron Hamas a Gaza ta ce Isra'ila ta kashe akalla mutane 19 a wasu hare-haren tsakar dare a arewacin Gaza. A Najeriya, gwamnatin jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ta sanar da mayar da 'yan gudun hijira 6,000 garuruwansu.
Gwamna ya yanke shawara cewa idan ba mai da mutane da suke gudun hijira garuruwansu ba, to fitina Boko Haram ɗin nan zai ci zai ki cinyewa. Kowane magidanci an ba shi 100,000, iyali kuma an ba ta 50,000.
A jamhuriyar Nijar kuwa, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ce ta ɗauki matakin hana jami'an tsaro ritaya a bana ko da sun kai shekarun ajiye aikin. Wasu daga cikin tsoffin sojojin sun bayyana ra'ayinsu.
Dole ne yaƙi sai an kai manya filin daga. A ce a tura yara waɗanda waɗanda ma in ya ji ƙarar bindiga ma ya narka da gudu, ina zai tsaya.
Ana da buƙatar ka kenan, ya kamata matsayinmu na ƴan ƙasa mu ba da kanmu, mu ba da ranmu don saboda mu ceto ƙasarmu.
To muna kuma tafa da yadda ƙungiyoyin fararen hula fiye da 50 a Najeriya suka nemi shugaban majalisar dattawan ƙasar ya gaggauta sauka daga mukaminsa. Amma da farko ga Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya.
Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da faɗaɗa yaƙin da dakarunta ke yi a Gaza da nufin ƙwace yankin baki ɗaya. Wata majiya ta ce wannan zai haɗa da ƙwace wuraren da dakarun Isra'ilan suka mamaye da kuma kwashe mazauna Gazan zuwa kudanci.
There hasn't been any kind of official announcement, and I think the lack of
Wakilin BBC ya ce babu wata sanarwa a hukumance game da shirin, kuma ina ganin da gangan aka ƙi fitar da cikakken bayani a kai. Wannan kuma wani abu ne da zai iya ƙara ruruta matsalar da ake fuskanta wajen kai kayan agaji ga mabukata. Isra'ila dai ta hakikance cewa matakin zai tilastawa ƙungiyar Hamas ta sako sauran mutanen da ta yi garkuwa da su. Hukumar tsaron Isra'ila a Gaza ta Hukumar tsaron Hamas a Gaza ta ce Isra'ila ta ƙwace ta kashe mutane akalla 19 a wasu hare-haren cikin dare da ta kai a arewacin Gazan. Hukumar ta ce 15 daga cikin mutanen, mafi yawan su mata da ƙananan yara, sun mutu ne bayan harin Isra'ilan ya fada akan wasu gidaje uku a arewa maso yammacin Gaza. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila bata ce uffan ba akan wannan batu. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kaddamar da wani gangami da nufin janyo hankalin masana a fannin kimiyya da kuma Amurkawa da ke adawa da matakin Shugaba Donald Trump na aiwatar da sauye-sauye a jami'o'in Amurka. Shugaba Trump ya rage yawan kuɗaɗen da gwamnati ke baiwa wato baiwa ga ayyukan bincike, musamman waɗanda suka shafi sauyin yanayi.
Leading figures in the fields of artificial intelligence, for example, or climate
Wakilin BBC ya ce za a dage wajen ganin an janyo manyan masana a fannin kirkirarriyar basira da kuma sauyin yanayi domin su mayar da ayyukansu zuwa nahiyar Turai. Ƙungiyar Tarayyar Turai dai ta ce kuskure ne a yi watsi da mahimmancin kimiyya ga ci gaban duniya baki ɗaya. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Pakistan ta ce ta ƙara yin gwajin makami mai linzami karo na biyu kenan a cikin 'yan kwanakin nan. Wannan na zuwa ne yayin da alaƙa ke ƙara yin tsami tsakanin ƙasar da makwabciyarta Indiya. Bidiyon da rundunar sojin ta fitar ya nuna yadda aka harba makamin mai tafiyar nisan fiye da kilomita 100.
Videos of soldiers training for battle have also been released in recent days.
Wakiliyar BBC ta ce an kuma saki wani bidiyo da ke nuna sojojin suna shirin yaƙi a kwanan nan yayin da gwamnati a Islamabad ke kira ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shiga tsakani. Pakistan dai ta zargi India da shirin kai mata hari bayan an kai wani hari da ya kashe mutane 26 a yankin Kashmir. An gurfanar da dogarin jagoran adawar Uganda Bobi Wine a gaban kotu bayan babban hafsan sojin ƙasar ya ce ya azabtar da shi a wani lokaci can baya da aka kama shi. An ga Eddie Katwe yana tafiya da ƙyar yayin da aka shigar da shi kotun da ke birnin Masaka. Babu dai cikakken bayani akan dalilin gurfanar da shi. A ranar Asabar kuma hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Uganda ta bayar da umarnin a saki Mr. Katwe.
Tana mai cewa kama shi ya saba tanadin doka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince da faɗaɗa yaƙi da dakarunta ke yi a Gaza da nufin cimma abin da ta bayyana da ƙwace yankin. Amma ta ce hakan ba zai yiwu ba sai Donald Trump ya ziyarci yankin a makon gaba. Ga fassarar rahoton Hugo Bashega.
Shirin, a cewar wani jami'in gwamnatin Isra'ila, ya haɗa da ƙwace Gaza tare da riƙe yankin da kuma matsar da al'ummomin yankin zuwa kudanci. Hakan dai ka iya ƙara munin matsalar rikicin jin kai a can, wanda haramta shigar da muhimman kayayyakin agaji da Isra'ila ta yi haddasa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya shaida wa Majalisar Tsaronsa cewa shirin zai cimma burika na ganin bayan ƙungiyar Hamas da kuma dawo da fursunonin yaƙin da har yanzu ake riƙe da su a Gaza. Masu suka sun ce matakin sojin ya gaza cimma waɗannan bukatu, tare da yin kira ga gwamnati da ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ta Hamas. Akwai yiwuwar mika bukatun za su sabunta ayoyin tambaya game da ainihin gaskiyar aniyar ta Firaministan akan Gaza. Da safiyar yau ne ɗaya daga cikin aminansa, Bezalel Smotrich, ya bayyana cewa Isra'ila za ta mamaye Gaza ta kuma kankane.
Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Hugo Bachega. To daga Isra'ila za mu je Najeriya, inda ƙungiyoyin fararen hula fiye da 50 suka yi kira ga shugaban majalisar dattawan ƙasar da ya gaggauta sauka daga mukaminsa. Ƙungiyoyin sun ce la'akari da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya sami wani jami'in hukumar zaɓe da ya sanar da sakamakon zaɓen wato kujerar sanata mai wakiltar Akwa Ibom ta Arewa maso yamma da laifin maguɗi a shekara ta 2019, ya kamata ya sauka daga shugabancin majalisar. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Cikin wata sanarwa da ƙungiyoyin suka fitar, sun bayyana cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya sauka daga muƙaminsa, kasancewar kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa Farfesa Peter Urban, jami'in da ya ayyana shi a matsayin wanda ya nasara a zaɓen 2019, ya aikata maguɗin zaɓe. Ƙungiyoyi 56 ne, ciki har da cibiyar da ke rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC. Kuma ga ƙarin bayanin da daraktan cibiyar, Auwal Musa Rafsanjani, ya yi.
Zaben da aka gabatar da shi na a baya ba ci yayi ba, kuma wanda ya masa rinton alhakin shi da kansa kotu ta samu laifukan a karya dokar zaɓe da rashin gaskiya a zaɓe, kuma har ta kai an ɗaure shi profesan da ya yi wa shi wannan Akpabio a rinton ƙuri'a. Saboda haka mu muna ganin cewa in dai har ana so a dawo da martabar demokuraɗiyya, a dawo da ingancin zaɓe, a kuma tabbatar da kan cewa waɗanda suka yi rashin gaskiya da adalci a cikin harkar zaɓe an hukunta su ko kuma an musu dokokin, sun bi dokokin da yake ya dace a bi. To muna ga cewa dole ne shi shugaban majalisar dattijai dole ne ya ajiye mulkinsa, ba shi da cancantar da ya dace a ce ya ci gaba da zama kan wannan kujera.
Rafsanjani ya ƙara da cewa idan har Sanata Akpabio ya yi ƙememe ya ƙi sauka, to hakan zai yi tasiri ga makomar dimokuraɗiyya a idon 'yan Najeriya.
Wannan zai daɗa sa 'yan Najeriya su ringa tunanin kan cewa demokuraɗiyya wata hanya ce kawai ta rinto, ta ƙarya, ta yaudara, ta cin amana, ta fin nuna ƙarfi, ta nuna amfani da kuɗi da jami'an tsaro da jami'an hukumar zaɓe don su samu burinsu. Saboda haka dole ne mu gyara, dole ne mu kawo lasin, mu kawo wato darasi akan waɗanda suka yi abin da ba daidai ba na bin dokar ƙasa ko kuma bin dokar zaɓe.
Ita ma cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma CITAD mai hedikwata a Kano na cikin ƙungiyoyin, kuma na tuntuɓi shugabanta Yunusa Zakariya'u don jin manufar shiga jerin masu kiran shugaban majalisar dattawan ya sauka.
Idan aka ce wani mutum ya yi laifi na maguɗin zaɓe, kuma maguɗin nan ga wanda ya karɓi roman maguɗin, to har kotu ta komo hukunta shi, kaga cewa maguɗin nan ya tabbata kenan. Ɗaya daga cikin abin da ya sa muka rambata hannu akan wannan takarda shine cewa mu jawo kan hankalin 'yan Najeriya cewa mu kyamanci irin waɗannan hanyoyi na almundana na wanda ba dimokuraɗiyya ce ta shirya su ba.
Wanda mutane sukan kwaci kujera da ƙarfi ko da ƙarfin kuɗi ko da ƙarfin mulki zai sa mutane su fara tunanin me ma ya kamata su yi ko su ƙaurace wa irin waɗannan mutanen idan ba za su yi adalci su ƙaurace wa kujeran da suka hau ba.
Ƙungiyoyin fararen hular sun jaddada cewa duk da kasancewar Sanata Akpabio ya musanta cewa yana da hannu a maguɗin, amma hukuncin da kotun ta yankewa jami'in da ya bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen ya jefa wani gagarumin shakku game da sahihancin zaɓen. A gefe guda dai, har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, babu tabbas ko ɓangaren shugaban majalisar sun yi wa ƙungiyoyin martani. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, gwamnatin jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya ta sanar da mayar da 'yan gudun hijira 6,000 zuwa garuruwansu. Jama'ar Dikwa da Mafa su aka mayar a baya-bayan nan wurarensu na asali bayan sun shafe shekaru da dama zaune a matsugunan 'yan gudun hijira a Maiduguri, babban birnin jihar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Magidata 6,000 ne gwamnatin jihar ta Borno ta sanar da mayar da su a matsugunansu na ainihi. Ƙari daga cikin dubban 'yan gudun hijirar da aka mayar a baya. Farfesa Usman Tar shine kwamishinan watsa labarai da samar da tsaro na jihar ta Borno, ya mini ƙarin bayani.
A Maiduguri akwai matsugunin wanda suke gudun hijira kamar guda 12 wanda gwamnati ta sani, akwai wanda gwamnati bata sani ba kamar guda biyu uku haka. Gwamna ya yanke shawara cewa idan ba mai da mutane da suke gudun hijira garuruwansu ba, to fitina Boko Haram ɗin nan zai ci zai ki cinyewa. Shi ya sa ni shekaran da ta wuce 2024 gwamna ya yi ruwa ya yi tsaki ya mai da akalla mutane daga matsugunoni 11. Yau kuma matsuguni na 12 wanda ke Muna IDP camp wanda ke da mutane akalla 11,000. Gwamna ya yi ƙoƙari ya mai da mutane 6,000, kwatankwacin kashi 75 daga cikin kashi 100, zuwa gidajensu na dindindin da ke a Dikwa da Mafa.
To sai dai wani hamzari ba gudu ba, ganin waɗannan jama'a sun shahe shekara da shekaru ba aikin yi. Ko a cikin wane irin yanayi ne aka mayar da 'yan gudun hijirar na Dikwa da Mafa a yankunan su? Farfesa Usman Tare ce.
Kowane magidanci an bashi 100,000, iyali kuma an bata 50,000, da kuma kayan abinci da kayan kulawa da jiki da al'amarin ruwa, al'amarin asibiti, al'amarin makarantu, duk sai da aka sa hanya da kuma tsaro tukuna aka mai da mutane 6,000 nan.
A cikin jawabi ga manema labarai, gwamnan jihar ta Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya koka game da wasu ɗabi'u marasa kyau da ke wakana a cikin sansanonin na 'yan gudun hijira a Borno. Ko na irin ɗabi'u ne?
Eh, abubuwa na misali akwai sha da fasakori miyagun ƙwayoyi, akwai al'amarin fyaɗe, al'amarin sace-sace da al'amarin shaye-shaye da dai sauran abubuwan ƙetare doka. Waɗannan duka gwamnati ba ta yarda da su ba, kuma polis suna shan wahala wajen al'amarin wannan abubuwan. Shine idan mutane su koma garuruwansu, akwai addini, akwai malamai da za su yi wa mutane wa'azi da sauransu. Zaman IDP camp ba zaman doka ba ne, ba zaman da mutane za su yi rayuwa irin ta addini ko irin ta zaman alheri ba ne. Yawancin camps ɗin nan yara matasa sun yi yawa. Idan ba mai su garuruwansu kuma ci gaba da tarbiyyantar da su a sa su makarantu ba, to al'amarin ƙetare doka zai yi yawa. Ya sa ne gwamna ya ce to dole ya mai da mutanen nan.
Mayar da 'yan gudun hijirar na wakana ne a daidai lokacin da a wasu yankunan na jihar ta Borno, kamar a garin Maireri da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Mobar, jama'a ke tserewa zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar da Kamaru da Maiduguri babban birnin jihar ta Borno sanadiyar hare-haren 'yan ƙungiyar ISWAP. To sai dai kwamishina ya karyata wannan magana.
Wannan magana ba gaskiya ba ne. Alhali ma gwamnati ya mai da mutane garuruwa da ke kusa da ƙasashen Chadi da Nijar. Misali a Malam Fatori da Bada local government, kilomita wajen 3 ko 4 zuwa Nijar. An mayar mutane gidaje kimani 1,000, kuma gwamnati na shirin mai da wani 1,000. Magana wani mutane suna zuwa me wannan magana ba gaskiya ba ne.
A yanzu dai cewar gwamnatin jihar ta Borno, daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira sama da 10, yanzu biyu kawai suka rage, su ma ba na gwamnati ba ne, kuma an ba su wa'adin mayar da su a yankunansu nan da ɗan lokaci kalilan. Abdu Halilu, Sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta hanyar intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin za ku je da magoya bayan jam'iyyun adawa a Ghana suka gudanar da zanga-zangar rashin amincewa da dakatar da alkalin alkalin ƙasar. Yanzu kuwa za mu je jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ce ta ɗauki matakin hana jami'an tsaro ritaya a wannan shekara ta 2025 ko da sun kai shekarun ajiye aiki. Hukumomin tsaron ƙasar sun ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda buƙatar da ke akwai ta ƙarin sojoji a fagen daga. La'akari da yadda ƙasar ke ci gaba da fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankunan ƙasar da dama. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A cikin wata takarda da ministan tsaro na ƙasar ta Nijar Janar Salifu Modi ya aike wa babban hafsan hafsoshin sojin ƙasar, ya buƙaci a riƙe ɗaukacin sojojin da shekarunsu suka kai su ritaya daga aikin na tsaro, bisa la'akari da ɗumbin ayyuka da kuma alƙawuran da ke gaban sojojin a duka faɗin ƙasar kan batun da ya shafi yaƙi da ta'addanci. Ministan ya buƙaci a ɓullo da tsarin kula da duka wani jami'in soja da zai tafi ritaya a wannan shekara ta 2025. To ko me ke alfanun wannan mataki ga yaƙin da ake da ta'addanci? Alhaji Musa Tankadiya, shugaban ƙungiyar tsaffin sojoji ne ya amsa yana cewa.
Kun ga cikin matsalar da muke har yanzu babu sahiya Allah da tawaye uwa ba ta rasa ɗa ba ko uba bai rasa ɗa ba saboda halin ta'addanci. Dole ne mana sai da manya mana, dole ne yaƙi, dole ne yaƙi sai an kai manya filin daga. An so ba a so ne ba wannan. A ce a tura yara waɗanda waɗanda ma in ya ji ƙarar bindiga ma shikenan yadda ta kwance kwance ya narka da gudu, ina zai tsaya? In ka je gida ma me za kai? Kashewa ne da tulle fason ka so baka so kana mutuwa.
Shi kuma Haruna na Allah yabawa ya yi da wannan mataki yana cewa girmamawa ne ga ɗan ƙasa.
Ana da buƙatar ka kenan, ya kamata matsayinmu na ƴan ƙasa mu ji daɗin wannan abu kuma mu ba da kanmu, mu ba da ranmu don saboda mu ceto ƙasarmu. Tunda ai wanga matakin ya ma iske wani mataki wanda ana nan ga dibin ya ne za a yi waɗanda ma suka ta yi ritaya sun jima suna zamne wanda ke iyawa. Ai an ɗauki mataki an ce duk wanda ya ji yana iya komawa ya yi wannan aikin soji, to za a karɓe shi da hannu biyu.
Sai dai a cewar Siraji Isa na ƙungiyar Mojen, wannan wasiƙa ta tabbatar da abin da aka sha nanatawa baya amma ana ƙaryatawa tare da ba sojojin shawara, yana cewa.
To wannan ƙuduri yana nuna cewa su ma sun amince da cewa hakika yau ƙasar Nijar ta shiga cikin wani halin kaka nake, rashin tsaro ya taɓarɓare, sannan kuma hilayen daga sun yi yawa a cikin wannan lokaci da su sojawan kankansu suna bisa kan mulki. Idan wa'annan sojawa suka yarda su ma su bar wa'annan ofisi ofisi masu sanyi, su ma su shiga hilin daga tare da wa'anda za su je ritaya, to hakika abu ne mai mahimmanci.
Ko da yake Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar na da ra'ayin cewa ba hana sojojin tahiyar ritaya ba, a wadata su da kayan yaƙi na zamani.
Yau jirake ne ke yaƙi, char de combat su ne ke yaƙi, wani pick-up wani wane ne ba su yaƙi. Saboda abin da muke son mutane su sani, yau lokaci wannan da muke ciki, yaƙi ya wuce a yi shi da ƙananan motoci, yaƙi ya wuce a yi shi da ƙananan bindigogi. Gwamnati ta zuba kuɗi a samo mayan-mayan makamai a ƙare muna da waɗanga 'yan ta'adda. Saboda waɗanga bindigogi ƙananan tsohin bindigogi da aga saura ba su iya yaƙi da irin wannan, saboda kowa ya san wane ne bayan waɗannan 'yan ta'adda.
Ta haka ne dai al'ummar ƙasar ke ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomin mulkin sojan na su mai da hankali kacokam ga yaƙi da ta'addanci. Duba da yadda suka ce 'yan bindigar ke zafafa kai hare-hare suna kashe sojoji da fararen hula.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To daga jamhuriyar Nijar za mu je Ghana, inda magoya bayan jam'iyyun adawa a Ghana suka gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar domin yin tir da dakatar da alƙalin alƙalan ƙasar da shugaba John Dramani Mahama ya yi. Shugaban ƙasar ya dakatar da wato alƙalin alƙalan a ranar 22 ga watan Afrilu bayan wasu ƙararraki ko ƙorafe-ƙorafe uku da wasu mutane uku suka shigar tare da kira da a tsige shi akan ƙorafe-ƙorafen da ba a bayyana ba a bainar jama'a.
Wakilinmu Fahad Adam ya haɗa mana wannan rahoto daga Accra.
Yau ne ake gudanar da zanga-zanga ta lumana wadda jam'iyyun siyasa, ciki har da babbar jam'iyyar adawa ta NPP, suke gudanarwa domin nuna rashin jin daɗinsu da dakatarwar da shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama yewa babbar alƙaliyar alƙalai ta ƙasar Justice Gertrude Torkornoo. Ina tare da ɗaya daga cikin wanda suke wannan zanga-zanga domin mu ji. A mai gida, muna so mu ji sunanka.
Sunana Abubakar Alhassan mai lakami Mr. Dan a yawa su East Youth Organizer na NPP. Mun kira wanga zanga-zanga ne ba ma NPP kawai ke organize wanga zanga-zanga ba. Muna da other political party daban-daban da su ma suka zo.
Akwai sauran jam'iyyu.
Abin da yasa shine mai mataba John Dramani Mahama gaskiya yana wani abubuwan da muke gan bai dace madokan gari ba. Domin CJ, babban alkali da ke duban kan lamarin dokan gari, yana son ya cire ta kan anyan da bai dace ba.
Wato babban alkali
Kuma abin da yake son ya yi shine yana son ya je R3, shine Karo na uku.
Ya je karo na uku kenan. Menene hujjar ku na cewa haka?
Shi nake ce ma, saboda idan ya sake yana son ya kuma kara wani alkalai har guda bakwai a kai, saboda idan aka je jifan kuriya masu a yi a sake dokan gari.
Ya ja sunanki?
Sunana Awa.
Ajawa, menene ya kawo ki wannan wuri?
To, abin da ya kawo mu yau ni domin mu saka man constitution ga sun kan jeje esoka Kufuor ezo kai esoka shi bai ajiye law ya ce kamar ya yi mai like ya kuma ba, amma jawaba mu sabin ne ya sa ba.
Me yasa ke so ya cire yan judges na?
Wai kuma kun cire, wai kuma kun cire da kuka zo.
Me yasa ke so ya cire?
Kariya mu ce ko ba.
Ba wanda muka cire. Da muka cire na mun sake wani constitution. Mu ba mu cire ba, yasa mu ba mu yadda ya cire. E bari shi haka nan yadda yake.
Sannan yake ya san kamar ya cire jejin nan ya samu sakin nan ita ga bai cire jejin kuma da iko Allah mu ba mu da cire jejin nan.
Na aiki mu fine. Yake sai bai cirewa. Mu da shi ne in bai bari ba.
A ke ban ji sunanki ba.
Ni ma suna na Wawo.
Amma eh, amma ni
To Hawwa'u da Hawwa'u.
Eh.
a 05
Ke kuma Hawwa'u fa ofo?
Awawo Mamobi.
mamu.
Ga 'yan sanda nan an jibge a bakin hanya a cikin shirin ko ta kwana, sai dai kana ganin wannan zanga-zanga da alama tana tafiya yadda aka shirya ta a cikin lumana da kwanciyar hankali, inda yake mafi yawan wanda suka zo wannan zanga-zanga 'yan jam'iyyar adawa ne, a ciki har na babbar jam'iyyar adawa ta NPP. Mafi yawan wannan mutane kuma da suke nan ana sanye ne da baƙaƙen kaya da kuma jajaye, wasu kuma sun sa baƙaƙen kaya sun ɗaura jajayen ƙyallaye. Ranar 22 ga watan Afrilu ne shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya dakatar da alƙaliyar alƙalai ta ƙasa bisa wasu zarge-zarge guda uku da wasu mutane 'yan ƙasar Ghana suka shigar a dangane da ita wannan alƙaliyar alƙalai. Amma sai dai fi ɗaya daga cikin abin ƙorafin abokan adawa shine cewa ba a fito an bayyana wannan laifuka da ake zargin ita wannan alƙaliyar alƙalai da aikatawa. Wannan ita ce mace ta uku da take zama a wannan matsayi na alƙaliyar alƙalai ta ƙasa, kuma yadda wannan zanga-zanga ta kasance cikin lumana da kwanciyar hankali kenan. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga yadda zanga-zanga ke gudana a Ghana za mu sake komawa Najeriya. An yi jana'izar wasu yara mata biyar da aka tsinci gawarwakinsu a cikin wata mota wadda ba a amfani da ita da ke ajiye a wurin ajiye motoci a jiya Lahadi a jihar Nasarawa da ke arewacin ƙasar. Yayin da iyaye da al'ummar Agyaragu da ke ci gaba da alhinin mutuwarsu. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce bayanan farko na nuna cewa yaran sun mutu ne sakamakon zafi da rashin iska a cikin motar. SP Ramhanan Sel shine mai magana da wato yawun rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa, ya yi wa Aisha Sharbafa ƙarin bayani.
Jiya misalin ƙarfe 5:30 an samu rahoto cewa an tsinci gawan wasu yara guda biyar a cikin wata mota a wani ƙauye mai suna Agyaragu, yana ƙaramar hukumar Obi a jihar Nasarawa. Shi kwamishinan 'yan sanda CP Shettima Joro Muhammad ya turo DPO da yaransa su je gurin. Da suka isa sun samu hakan abin ta kasance, sun kuma buɗe motan suka kwashe yaran sun kai asibiti, sai likitan da ke duty ya confirming nasu dukansu ransu they are dead and an sa su a mortuary. Yanayin da aka ga jikin yaran saboda tsananin zafi wasu ma jikinsu ya fara ɗayewa, so iyalan sun maroko cewa a ba su gawakin su yi bisu saboda yanayin yadda gawan yake. So kwamishina ya ba da izini cewa a ba su, sai a kuma ci gaba da bincike.
Misali, yaran kamar shekarunsu nawa ne?
Akwai masu shekara 10 su biyu, akwai masu shekara 8 su biyu da kuma wata mai shekara 6.
Mata ne ko maza yara?
Dukansu mata ne.
Kun samu labarin yadda aka yaran suka shiga wannan mota suka kulle kansu?
Ɗan binciken da aka yi ya nuna cewa motan ba wai motan da take aiki ba, an riga an ajiye ta tana saye, tana zama ne a cikin gidan makwabcinsu, suna zama kusa. So wai yaran ma sun saɓa wasa a motan, sai jiyan an rasa su ne kawai. Ba wanda ya san ko a cikin wasa suka rufe kansu kuma sun gagara budewa, so haka abin ya kasance. Amma dai ba wai mun bar ta hakan ba, ana kan bincike a sake ga ko akwai wani abin da mu ba a sani ba.
Misali, tun yaushe yaran suka kasance a cikin motar?
A jiyan ne.
Gidan da inda motar take ajiye ba mutane ne a gidan?
Akwai mutane a gidan, babban gida ne.
A wane irin yanayi aka ga yaran lokacin da aka fito da su daga cikin motar?
Suna zaune ne a cikin motan, yanda suke ma wasu ma sun ɗan kwanta.
Yanzu wane hali ake ciki?
Yanzu dai an sa 'yan sanda gurin da abin ya faru kuma ana kan bincike.
Yanzu wane ƙoƙari kuke wajen faɗakar da mutane ganin irin haka kaman bai sake faruwa ba?
Kwamishinan 'yan sanda yana roƙo kuma yana gaya ma mutane cewa iyaye su kula da 'ya'yansu, su daina barin yara suna samun access zuwa ga shigan motoci ko wani abu ba tare da wani da ke kula da su ba. Yana kuma faɗi ma masu motoci wayanda ma sun faka ko ba ta aiki su kukulle su, so that yara ba za su iya samun zarafin shiga ciki balle a samo irin wayannan lamarin ba.
SP Rahman Nansel, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa. To daga Najeriya za mu koma Turai. Ƙungiyar Tarayyar Turai na shirin samar da gidauniyar Euro miliyan 500 domin janyo masu binciken kimiyya zuwa Turai a shekaru 3 masu zuwa. Shugabar hukumar Ursula von der Leyen ce ta yi sanarwar yayin wani taro a Paris wanda shugaba Macron ya shirya, inda ya ce barazanar da ilimi ke fuskanta a mulkin shugaba Trump zai bai kimiyya dama a Turai. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Nahiyar Turai na son janwo hankulan masana kimiyyar da ke zaune a Amurka da kuma ke cikin damuwa game da tunanin shugaba Trump kan tallafawa harkokin ilimi tare da samun 'yancin ɗaukar gagarumin mataki a faɗin Atlantika. Amma kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen sun yi amanna cewa irin wannan abin takaici ne a Amurka cewa jagorori a fannin ƙirƙirarriyar basirar AI ko kimiyyar yanayi sai an riƙa janwo hankulansu su dawo da zama a ƙasashen Turai. A wani jawabi a Sorbonne don ƙaddamar da gangamin, Ursula von der Leyen ta ce waɗanda ke tababa game da martabar ilimin kimiyya na tafka babban kuskure.
Unfortunately, we see today that the role of science
Ta ce abin takaicin da muke gani a yau cewa rawar da ilimin kimiyya ke takawa a duniya yau ana dasa mata ayar tambaya, ana tababa game da kashe kuɗi a fannin muhimmi da kuma 'yancin gudanar da binciken kimiyya. Wannan wani gagarumin rashin tsinkaya ne. Na yi amana cewa kimiyya na da muhimmin matsayi akan makomarmu a nan nahiyar Turai. Ba tare da ita ba, ba za mu iya magance matsalolin da muke da su a halin yanzu a duniya ba, kama daga kiwon lafiya zuwa sabbin fasahohin zamani, daga fannin yanayi zuwa tekuna, kaɗan ma daga ciki kenan. Shugaba Macron ya shaida wa taron koli a birnin Paris cewa wai an taɓa tunanin wannan babbar ƙasa, wato Amurka, wacce tsarin tattalin arzikinta ya dogara kacokan akan 'yancin kimiyya, za ta tafka irin wannan babban kuskure a fili?
To a gaida Bilkisu Babangida. Idan kuka garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com, labarinmu na kai tsaye na cewa Tinubu zai gana da kamfanonin samar da lantarki akan bashin tiriliyan 4. Sannan akwai labarin da ke cewa me yasa wasu al'umma ke ɗari-ɗarin haihuwar 'ya'ya. Mun wallafa muku labarin da ke cewa dalilai bakwai da suke ta'azzara talauci a yankunan karkara a Najeriya, cewar Bankin Duniya. To gaba ɗaya da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Aisha Sharif Baffa ce ta shirya shirin, sai Fatawul Muhammad da ya sada mu da ku. Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.